Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A wannan airdrop ɗin da zan gabatar muku iya da total supply ƙwaya biliyan 100. Sannan kuma sun fara airdrop ɗin 23 zuwa ko da bakwai ne a watan August. Sannan kuma za su gama 15 ga wannan watan, insha Allah za su gama airdrop ɗin. So ga yanda za ka yi ka yi wannan airdrop ɗin. Zan ajiye muku link a ƙasan description na wannan bidiyon in a YouTube channel ne. In kuma a WhatsApp ne, already za ku kalli link ɗin sai ku samu ku shiga. Misali, ga shi nan na shiga ni nan a cikin Twitter, zan je in ɗauko muku, gashi nan. In ka shiga, yawwa, zai kai direct Telegram ɗina. To, kana shiga, in ka danna start button ɗin nan, ga nan kuga na danna already, na riga na yi. In ka danna start button, zai nuna wannan bayanan ta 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 ta. In ka ga dama ka tsaya ka karanta su gabaki ɗaya. In ka ce za ka yi task sign, zai ɗan baka wahala. In ka gama karantawa, ga su nan. To, sai ka duba ƙasan da ga an baka waɗannan abubuwa. Ana so ka bi step by step ka cike su. Za a ce ma ka kawo BEP20 wallet address naka. To, ga shi nan, sai kai bayan nan wajen za ka ga inda aka sa BSC scan ɗin nan. Yawwa, ga shi nan. Wannan BSC scan ɗin nan shi za ka shiga. Ga shi nan. Sai ka kwafo contract address ɗin kamar yadda kuka gani. Ga shi na kwafo contract address ɗin. Yawwa. Yawwa, ga shi na kwafo. Sai ka tafi Trust Wallet naka misali. Duk da ma kowa san yadda ake adding ɗin nan, saboda ga wanda ba su sani ba zan ƙara nuna musu yadda ake adding ɗin token a Trust Wallet, musamman ma babu shi. Sai ka shiga haka. Wannan wallet ɗina ne na airdrop. Sai ka danna add. Sai ka mai da wannan network ɗin zuwa BNB Smart Chain, sai ka yi pasting. Ga shi nan komai su kun ga ya bayyana. Ga shi nan kamar yadda kuke gani. Sai ka yi haka, sai ka yi receiving wallet naka. Sai ka fita, sai ka koma can wajen airdrop ɗinka kamar yadda muka shiga ɗazu kenan. In ka koma, me suka ce ka yi? Suna buƙatar BEP20 wallet address naka. Sai ka taɓa shi. Za su ce input your BEP20 wallet naka, sai ka sa shi. In ka sa shi, shi kenan. Sai ka zo nan Twitter. In ka taɓa, zai kai ka Twitter ka, Twitter su kenan, page nasu kenan. Sai ka yi following. Sai su tambaye ka a ƙasa ka sa username naka na Twitter. Sai ka sa username naka na Twitter. Sai ka zo ka ƙara taɓa nan wajen Telegram. Shi ma su tambaye ka ka je ka yi following group nasu. In ka yi, za su tambaye ka username naka Telegram ka sa. Sai Instagram, shi ma haka, ka sa username naka na Instagram. Sai CoinMarketCap, in ka shiga zaka ga baka register ma already wataƙila. Sai ka register, ka kwafo username naka, sai ka sa musu. Sai Facebook, ka je ka kwafo profile link naka na Facebook. So wasu gaskiya ba su san yadda ake kwafon profile link na Facebook ba. Ga misalin sa shi ma sauƙi ne da shi insha Allah. Misali, ga Facebook ɗina misali, ga Facebook ɗina, sai ka taɓa nan wajen. In ka taɓa nan wajen, sai ka taɓa kan profile naka. In ka taɓa profile naka, nan wajen, wajen ɗigo uku ne, ka taɓa shi. Ka ga link naka na Facebook, sai ka kwafa. Shi kenan, sai ka zo ka saka musu. Sai Medium, shi ma chatting ne. In ka shiga, sai ka sa musu username. Wani in ka ga baka shi ma zai baka wahala, ko ka sa username ɗin ƙarya ma, musamman Medium ɗin nan. Shi kenan. Sai ka yi confirm. In ka gama su duka, in ka yi confirming, za ka sun baka referral link naka. Misali, ga shi nan, ga ni da na gama task ɗin gabaki ɗaya. Kaga ga shi nan BEP20 na sa, Twitter na sa, Telegram na sa, CoinMarketCap na sa, Instagram na sa, ga shi nan kowanne na sa username ɗina. Referral ɗina ga sun bani, ga nan kun gani ne ko gani haka nan. To gaskiya ba sa sun ce dai in duk mutum ɗaya in kai normal za su baka ƙwaya 30,000, wanda yake daidai dala 30. In kuma kai referral, za su baka ƙwaya 1,000 kenan, daidai da dala 1. To kaga yanzu ba su fara nuna abin da ka samu ba, saboda za su zaɓi mutum 5,000 wanda suka winning, suka yi komai normal. Sannan sai a yi distribution a ba su zuwa ga 10 November ɗin da za mu shiga. Wannan watan ya ƙare kenan. Allah ba mu sa'a.